Harkar ruƙuya, kowane makarantar Islamiyya akwai harkar ruƙuya, amma tsakani da Allah, shugabannin makaranti, shugabannin gari, shugabannin siyasa, wani kariya da gudumawa suka ba masu ruƙuya? Ana sa musu seminar, ana musu lecture, ana bambance musu abubuwa guda biyar. Dr. Abdulrahman ya ce duk mutumin da ke ruƙa in bai bambance abu guda huɗu ko uku a jinya ba, wahala zai sha. Akwai bambanci tsakanin masul jinn, akwai bambanci tsakanin al'ain, akwai bambanci tsakanin alhasad da kuma sihir da amradul adi. Yanzu mace cuta take da shi, ba aljani, ba sihiri, ba kambun baka, ba hasada, amma duk alamomin aljani tana da shi. Shine aka ce wace cuta ce ta wahalar da mata? Shine aka ce cuta na amradul udwi. Lahaja ce ta 'yan Sudan, suna ce mata amradul udwi, Turawa suna ce mata cuta na PID, shine pelvic inflammatory disease. Akwai kuma kanin ciwon, shine UTI, shine urinary tract infection. Shine aka samu wani babban malami ya rubuta littafi akan wannan cuta. Ya rubuta littafin, ya yi dogon maganganu a kai, sai sama littafin suna, subhanallah, ya yi dogon maganganu a kai. Daga cikin alamomin cututtukan da ya kawo, ya ce in mace tana da wannan ciwo, in aka kai ta wajen mai ruƙuya, ba za ka iya bambance cutar da masul jinnal ashiq ba. Na farko, in mace tana da wannan cutar, za ta zo da yawan ciwon kai, za ta zo da yawan ciwon mara, za ta zo da yawan ciwon baya, za ta zo da yawan tashin zuciya, za ta zo da samun zafi lokacin kusanci. Shine Turawa suke cewa pain during intercourse, mana zafi lokacin da ake mu'amala da ita. Wani lokaci kuma tana samun zafi na fitan jini bayan saduwa. Wani lokaci kuma tana samun in an sadu da ita, abin da ya shiga jikinta ya dawo. Yana sa mata ƙaiƙayin ido, yana sa mata tashin zuciya, yana sa ta jikinta kamar kiyashi, yana sa mata depression, ta ji kamar ana mata magana, ta ji kamar ana gulmanta, yana sa ta dinga rama, yana tayar mata da qurhatul mu'addada, yana tayar mata da ulcer, saboda ba ta samun appetite din cin abinci, yawan tashin zuciya, sai ulcer ya kama ta, sai warin baki. Wannan ciwon yana sa khurujul ma'ul abir, ba gaban ta dinga fitar da ruwa. Mijinta kuma in tana da wannan laluran, duk lokacin da mijinta ya mu'amala da ita, shi ma zai samu matsala. Tana samun dryness, bushewa. Mijin shi kuma yana saduwa da ita, zafi yake ji. Bayan saduwar sai kan al'aurar sai dinga zafi ko kuraje ko kaikayi. Sannan wannan damuwar da ta samu kanta a ciki, duk lokacin da ta kwanta za ta iya munanan mafarkai, za ta iya komai. In an samu masu ruƙuya, sai a ce tana da masul jinnal ashiq. In kuma an samu tana don wannan ciwon yana zubar da ciki ko ya kai wata 3. In an samu tana da kishiya, sai a ce akwai sihiri ko tsohon saurayi ta hana ta zaman gidan miji. Wannan a gefe, wannan ciwon bai alaka da masu, bai alaka da ainu, bai alaka da hasan. Wannan cuta ce wanda Turawa suna da maganinta, Musulmai muna da maganinta. Akwai matan da kuma tana da wannan ciwon amma tana da masu. So da haka shi malami mai ruƙuya ba zai tashi jinya ba sai ya bambance cuta guda biyu, ya bambance akwai masun a jiki ko kuma asalin cutar ne ba masu ba.